Don Allah malam, muna tambaya ne akan aikin event decoration ga mace budurwa. Irin aikin sa balam-balam da flowers da sauran abubuwa na ƙyale-ƙyale a wajen event da ake yi, duba da yanayin cakuɗuwar maza da mata a wajen aikin. Hakanan da tafiya gari wa gari domin wannan aikin. Shin me hukuncin wannan a mahanga ta addini?
Ɗayyib, idan za ta yi ne inda za a cakuɗe ɗeniya da maza da mata, wannan sai mu ce wannan da za ta yi na nan to shi bai da kyau kar ta yi shi. Amma wannan baya haranta sana'ar gaba ɗaya, saboda ana burkutu da gero baya sa a ce ba a sai da gero gaba ɗaya. Saboda ana giya da masara ba a cewa ba a sai da masara gaba ɗaya. Saboda ba a halatta, ba a haranta abin da a halas domin ana haram da shi, sai dai wanda aka tabbata za a yi na haramun sai a haranta. Don haka sana'ar ta tana nan akan halas, amma in za ta yi irin wanda ake haɗa maza da mata kuma ta san maza da mata za a haɗa, to ba ta yi. Don Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Duk abin da adda saƙon Allah da wuce iyaka baya halatta a taimakekeniya da shi. Don haka da in an kasan taro za a yi na saƙon Allah, aka tabbata taro na saƙon Allah ne, to da yi musu decoration da sai san musu abin da za su ci da ara musu kujeru na zama da duk wannan baya halatta. Amma in san ba haka za a yi ba fa, ko dai ka san ba shine za a yi ba, zai yi aje a yi decoration in za a wata walima, zai yi aje a yi decoration inda za a wani yayi ɗalibai, zai je a yi aje wani decoration inda za a wani event na gwamnati, zai yi aje a yi wani decoration inda za a wani get together na family. Kaga wannan duk ba za a ce wai yin decoration ya zan haram ba, amma in za a yi shi inda yake za a yi aikin haramun, so wannan ya zan haramun, da shi da duk abin da aka yi na taimakekeniya a wurin ya zama haramun. Wallahu ta'ala a'lam.
Tafiyar ta gari zuwa gari.
Tafiyar ta gari zuwa gari babu maharami ba a tafiya, mace ba tafiya babu maharami. Amma za ta tafi da ɗanta, mijinta ya sahale mata, Sokoto take, an kira ta ta yi decoration a Kano, za ta tafi da ɗanta, za ta tafi da mijinta, za ta tafi da ƙananta kowanta, to yana halatta ta tafi ta yi wannan sana'a, ba a cewa haramun ne. Haka in an gayyace ta ta yi inda ba ta san me za a yi ba, yanzu ba ta san nan me za a yi ba, cakuɗaɗɗeniya za a yi ko ba cakuɗaɗɗeniya za a yi ba, to ya halatta ta je ta yi. Musulmi yana halatta ya yi mu'amala da abin da ya tabbata wannan halas ne, wannan ya tabbata halas ne. Yana halatta, yana haramta ya yi mu'amala da abin da ya tabbata wannan haramun ne. Sannan na uku, yana halatta ya yi mu'amala da abin da bai san halas ba ne ko haramun ne. Don shi yake halas mutum ya yi mu'amala da waɗanda ba musulmi ba ta kasuwanci, in ya ba su haya. Yanzu kana iya ba kahiri hayar gida, kana iya ba shi hayar shago, domin a gida zama ake yi, a shago kasuwanci ake yi, amma ba ka gina mai wurin ibada, saboda an san nan halis sabon Allah za a yi. To a gidan ai zai yi yiwu ai sabon Allah ko ya tashi wata addu'a oho, ba don shi ka ara mai ba, ba don shi ka ba shi haya ba, ka ba shi haya ne domin ya zamna, zama ciki kuma halas ne. Don haka in ya shigo da wani abu na haram, to akwai musulmi kabba yana iya yiwa ya shigo da abin da ba na ƙwarai ba ciki, yana yiwa ya sa kiɗi ciki, yana yiwa ya sa kaza, amma baka cewa baka ba mutum sai ka tabbatar da haka wajen mu'amala ta dukiya. Yana halatta mutumin da yake an san shi ɗan fashi da makami ne amma yana noma, an san shi ɓarawon gwamnati ne amma yana da albashi, an san shi kaza ne amma yana da hanyar halas. In ya zo mu'amala da kai yana halatta ka yi mu'amala da shi, ka yi saye da saisuwa. Baka ce mai wannan kuɗin na ne, na fashi da makami ne ko na noma ne, baka tambaya. Amma in ya ce maka ga kuɗin ne na zo in sai shinkafa gare ka, ga wancan ne fashi su, to baya halatta ka sai san mai, ka ce a'a wa'annan na haramu ne ban mu'amala da shi. Amma in ya kawo baka san na halas ba ne ko na haram ne, to yana halatta ka yi mu'amala da shi irin wannan. Baka an kira ta wajen event ta yi, ba san me za a yi ba, tana iya yi. Ba ta tsammanin za ku haɗa maza da mata, ba su ta yi musu wannan tambayar ba. Amma in irin bikin da ta san za a haɗa maza da mata ne, to shi baya halatta ta yi ta'awuni alal ismi wal udwan, wallahu ta'ala.